Tana zaune ka kirawo ta aiki, kawai sai a turo mata da tikiti da kuɗin da tafi ƙarfi, ya fi kuɗin abin da kai ka bata na aiki, ta hau jirgi ta tafiya ta Lagos ko ta tafi Port Harcourt ko ta tafi Abuja. So dan Allah dan Annabi, idan mutum yarsa ce, kawai haka kurin kaga yarka a cikin jirgi ta sauka a wata jiha, ya zaka ji, ko kanwarka?
Ga baki ɗaya a cikin 'yan matan, ku faɗa min janun ƙwaya ɗaya wacce take zama a cikin gidan iyayenta. Ga baki ɗayan mu, ku faɗi mutum ɗaya da kuka yi imani kuka tabbatar da cewa a gidan iyayenta take zama a cikin mu gaba ɗaya.
Don yawanci in ka duba a wanda suke fim, 99% da ƙyar zaka samu kashi ɗaya wanda suke gidan iyayensu, duk zuwa su kai Kano. Hannu ma ba a Kano ce ba.
Kina neman ɗaukaka, kin je gurin boka. Kina neman ɗaukaka, kin bi wata hanya daban wacce bata kamata ba. Kina neman ɗaukaka, kin bijirewa iyayenki, kin bar gidanku. Mostly ba sa kwana a gidansu. Mostly ba 'yan Kano ba ne ba, daga wani garin suke zuwa su kama gida su zo su zauna.
A yanzu duk wata yarinya da ka gani tana rashin ji a Kano, za ta ce maka 'yar fim ce ita. Wata ma ba a taɓa ɗora mata kyamara ba. To ya za a kai da ka mu'amalance ta ba za ka yadda ba, tunda baka san wace ce ita ba, kuma ta riga ta ce maka ita 'yar fim ce.
Matan Kannywood, na yi magana ta ba da ku nake ba, wasu suna kira na a waya, to kiran ne ya ishe ni, yanzu zan dakatar da shi.
Yarinya tana zaune ka kirawo ta aiki, kawai sai a turo mata da tikiti da kuɗin da tafi ƙarfi, ya fi kuɗin abin da kai ka bata na aiki, ta hau jirgi ta tafiya ta Lagos ko ta tafi Port Harcourt ko ta tafi Abuja. So dan Allah dan Annabi, idan mutum yarsa ce, kawai haka kurin kaga yarka a cikin jirgi ta sauka a wata jiha, ya zaka ji, ko kanwarka ko yar uwarka ko matarka?
Gaskiya baka ji daɗi ba.
To waɗannan abubuwan, idan da za a ce a arewacin Najeriya mu matasa mu kambama abin, gwamnatocinmu mu sa musu pressure, duk waɗannan abubuwan da suke cikin jihohinmu, yarinya ka je unguwa ka ga sama da guda gida guda 100 a cikin unguwar, in kai bincike wallahi ba matan aure, ba mai gida a cikin, 'yan mata ne a gida. Ta sunkuru suke shigo da mazaje gida. Hakan ka tafi hotel, in ka shiga hotel ka hau hawa na ɗaya misali, in ka shiga lungu ɗakuna guda 100, nan 50 nan 50, wallahi in kana ɗakuna kan shiga ɗaki kana kwance, sai ka dinka jin hirar 'yan matattaki na unguwanni ne da yara baki da suke shigowa. Kuma duk yaran nan fita suke Kaduna wajen manya, ko su tafi Abuja ko Lagos su samo kuɗi, kuma su dawo kanan su barikin na su zo su shige su kama hotel su kwanta. Duk wacce ka ji ta a Port Harcourt ko a Abuja, wallahi tallahi neman kuɗi ta tafi, ba wai ta je kashe kuɗi ba, ta je yawo ba ne. Wani ne ya ja ta ya kai ta koyi tafi, amma basic kan abin nan ɗinta za ta kamfan ɗinta, abin nan za ta zo ta kamfan ɗinta za ta zo ta zauna Kano za ta taho. In ta samo miliyan 1 nan za ta zo ta tara 'yan mata ƙawayenta ko samari abokanta ko 'yan neman matan juna ne su yi ko me, nan za su zo su kama hotel wata 2, wata 3, amma duk garin da suka je ba su haura sati, in dai zu sun je ne da an kirawo su. To irin waɗannan abubuwan dama tuntuna a ce Hizba ya kamata su yi. Mun ta kai musu kuka ai su yi ƙoƙari ko yaya ne su ja mutanen cikinmu su sa su a Hizba, saboda su dinka nuna musu 'yan matan da ke shiga hotel su kama ɗaki su zauna da sunan sun zo fim. Masu fim ɗinmu da muka lissafa sama da mace 100, wallahi mace 10 ce indigene ɗin Kano. Yawancinsu da tsallakuwa suke, kuma wallahi wasu ba ma musulmai ba ne. Akwai yaran da a harka aka musuluntar da su, wasu har yanzu suna amsa musulunci ne, amma wallahi ba musulmai ba, kuma celebrities ne, kuma an san su. Yarinya ta canja wa kanta suna wanda baya tare da ƙungiyoyinmu, mu da muke zama muke kyasa-kyasai, mu muke ganin abin da muke gani. Wallahi mun taso wani babban ɗan sanda daga Abuja, ƙarfe wajen 10 na dare shigo garin nan da orderly ɗinsu suka shigo a bakin wani asibiti a nan na shekaru ɗin nan. A nan muka juye masa kanwarsa a mota, mun je can wani lungu an ɗauko ta, budurwa ce, wata sati ɗaya da yin aurenta tana gidan mijin, ta ɓallo ta taho ta yi wata yarinya ta zugo ta ta taho Kano. Daga can wani gari mai sau aka yi auren suka tafi Bauchi, ta ɓallo ta yiwo Kano, ƙaramar yarinya shekara 18. Me zaki kan fim za ta yi? Kaji ashe matar aure ce. Ran Asabar aka ɗaura auren, Asabar mai zuwa ta gudu. A bakin nan muka tana fitowa kawai sai ta ga wanta a gabanmu. Duk abin da muke muka tsare ta, aka sai mata abincin rana, aka zauna da ita, bata san an yi dabara an samu lambobi ta cikin wayta, aka samu lambobi aka yi communicating da yan uwanta ba. Wallahi wan ya ce wallahi ran Asabar ina aka yi ta gidan mijinta. So yanzu irin waɗannan abubuwan da su Allah zai sa mana ido yana kallon mu. Musulmai ne mu.
So sannan mu kanmu a cikin da mu yanzu, mu musamman a cikin sana'ar mu, akwai mutanen mu ƙarfin mu suka shigo, baki ne suka fi ƙarfin mutane. Muna ji saboda ita Kano wata irin gari ce, kawai sai ta buɗe hannu kowa ta rungume shi. Shine wannan tumbin giwan da ake cewa. To ta rungume ka kuma tana da kawaici. Mutanen mu sai su ɗauke kai a ƙyale mutum, ba sa son dogon bincike ko a yankwana mutum ko wasu abubuwa. To in ka zo ka kwantar da kai kuma haka haka, sai ka zo ka bunƙasa ka girma lokaci guda, kuma sanda za a yi faɗa da kai kafi ƙarfin kowa. Domin me yasa? Ita hukuma kullum tana jin maganar mai shi ne.
Gaskiya.
Hukumar yanzu mai shi take jin magana. Don haka mutum ɗayan ya zo ya suna a unguwarku ko ya samu kuɗi, wallahi sai ya ɗaura mai unguwar ba ya wasa ba.
Wannan haka ne.
Amma a kudu zai yiwu ranka ya
A bai yiwuwa.
Ba zai yiwu. Amma mu anan yanzu a gidanku maganar wanda ya fi ka kuɗi ake ji. Kuma wannan culture Bahaushe ne, Hausa Fulani suka kawo.
Ai wato Abun ma da na faɗi shine, wato maganan Kano sai wanda ya san Kano.
To.
Kuma kasancewan ɗan Kano iya nufin duk ɗan arewa yana zama ɗan Kano. Wanda ya yawanci kamar yadda Kaduna take, kamar kowa ya bunƙasa zai gida a Kaduna. To haka kowa bunƙasa zai, musamman idan harkokin sun karkata kan kasuwanci ko wasu abubuwa wanda suke kan kamar yadda Kano take a yanzu. To Kano shine target ɗin shi saboda population da kuma abin da ke so ya tallata a wannan wajen.
Population.
To a wannan population ɗin, in ka zo ka ce za ka zame, kuma maganar ka cewa Kano tana embracing kowa, kowa ya zo Kano hannayen Kano a buɗe suke, za ka karɓe ka. Za ka iya zama gwamna a Kano, za ka iya zama sanata a Kano, za ka iya zama kansila a Kano.
Mutanen ne suke wucewa yan Hizban ne, kuna jin su ne su ko?
Mun ji su. Ai su ta yi kawai. Wato abin da ya sa na ce maganan Kano sai ɗan Kano ko wanda ya san Kano shine, wallahi Misbahu, an yi lokacin da kowane Friday sai muke tafiya a Kano weekend mu dawo Sunday. Wata ma sai Monday da safe. Abubuwan da muke gani shine na bada misali da matsalar Sabon Gari kawai. Matsalar Sabon Gari a barka da matsalar Sabon Gari kawai a ce ka sa ido ka magance ta, wallahi ƙarya ne ka za ka yi warware ta a wannan lokacin.
In ba ka garin ba za ka san Sabon Gari kaɗai.
So magana ta gaskiya, idan za a yi magana na adalci, in ka taɓa Kano ka taɓa Arewa ne. Duk abin da haga ya bari ya bayyana a Kano ya fi ƙarfin Kano, to ka tabbatar in ya zo jihar ku sai ya fi ƙarfin ku wallahi.
Ba ƙarami.
So don haka abin da ake na daƙile waɗannan abubuwa wallahi daidai ne. Kuma ba na ganin mutum a mazaunin adali in za ka ɗauki mutane ka yi generalizing ka ce gaba ɗayan 'yan Hizban nan 'yan iska ne. Akan menene? Me ya zafi haka?
To ai da ɗan gari ranka ya kan ci gari. Ka ɗauka ma
Wato wanda aka taɓa, in an taɓa ka kawai sai ka fito ka ce kai an taɓa ka ko an hana ka ka sake, sai ka fito ka ce za ka yi jama'u ka zagi mutane.
Ranka ya mu ɗauka ma 'yan iska ne. Ba an ce mugu shi ya san makwantar mugu ba?
Gaskiya ne.
Ya daina iskancin, yanzu ya zo yana bi yana nuna inda 'yan iska 'yan wansa suke, ba ci nasara ba?
Ai nasara.
Akwai abubuwan da suka faru ne mutane suke jifan Hizba da wannan abu. Bari yawan buɗe maka magana. Da Hizba ta fara a Kano, sai aka dinga duba unguwanni wani mutane ne kangararru wanda ake ganin shaye-shaye da fitinantu suke yi, ba su da aikin yi. So sai aka ɗebo su, aka dinga musu training, aka yi musu nasiha, suka wazantu, aka ba su uniform, sai suka zama na wannan unguwar. Tunda target ɗin Hizba ai matasa ne, su bar baɗala, su gyara mutuncinsu, su yi kaza, su yi kaza ko. To irin waɗannan kuma su matasan unguwa suke tsoro. So sai aka yi amfani da su. In ƙwallon shege ne kai, tunda shi ɗan Hizba ana kallon Hizba ta zo ana jingina ta da addini, shi ba ɗan sanda bane, ba soja bane, bai da bindiga. To sai aka yi amfani da 'yan daban wanda suka fi suna a unguwanni, sai a kira mutum, sai a bai nasiha wanda ake tsoro, sai ya daina shan taba, ya daina shan giya, ya daina komai ma fashi, duk dai sai su daina, sai a ba su uniform, a musu training, a ba su karatu, shikenan sai su koma mutanen kirki.
Wanda ake tsoro.
To wannan neman din taban shine yawan unguwa su dinga cewa wane ne faɗan Hizba. Ka ji fa inda asalin abu ya samu, ba wai a yanzu currently ɗan iska ba ya ce wannan fa su wane ne. Ka gane, su mutanen garin na lokacin ba sa yafa laifi. In suka yi maka lam'a ta wani abu, to dai ta za su yi ta kallon ka. Dan haka idan gidanku gidan rawani ne, iya rayuwarka in baka sa rawani ba kallon ka ake wulakantacce. Haka idan dan gidan malamai ne, dole sai ka fito malami shine kake cikakke, sai ka an ganka kana mumbari kana wa nasiha. In ka zo ka sa suit ka ya me yasa Sunusin Murabus Sunusi Lamido Sunusi ya rinka samun matsala. Ba ganin sa ake waye ba, dan menene yana ɗan boko, zai kaza, zai gaisa da mace, zai kaza, zai kaza a matsayin sa na sarki.
Zai saka suit.
zai Turanci, zai kaza akan yana turanci, yana magana, duk wayannan abubuwan. Shi garin nan wai in ka fito a Omo, a Omo zaka rayu, a Omo zaka lalace.
Subhanallah.
To kaga magana ka da ta dawo, in mutum bai san Kano ba, bai san al'adar mutanen Kano, to zai ta wahala. So wannan abin shi yake bin mutanen Hisba, ake kallon wasu tantiran mutane ne. Sannan maganar na zo na tara mata a gida ni kaɗai namiji, na ɗebo kuɗi a kasuwa, na zo na tara 'yan mata, ana ta abin da aka dama. 'Yan Hizba sun duro layin da mota, sun zo bakin gidan, 'yan matan nan ga su, ko kuma a wajen wani waje ne na cin abinci ko na shaye-shaye, inda dai an tabbatar da wajen dama waje ne na ɓatattu. To da suka zo kuma, irin waɗannan mutanen ake nema, su ake so a rage. Su kuma in Hizba dole in suka zo ai ƙoƙari za su tafi da waɗannan yaran. To kuma an yi kai musu farmaki, sun fita da gudu, ba za a kama su ba? Kaga dole za a riƙe su a ɗora su a mota. To wai wannan ne laifi, riƙe 'yan matan da ake yi. To riƙe ta a wannan mintunan da aka riƙe ta aka tafi da ita, da ƙyale ta da ake kwana da kwanaki kuma tana ashiraracin, wanne ne ya laifi?